Alƙawari da tsananin wuya ba zan bijire maganar iyaye ba. Me ke faruwa, me ke damun rayuwa ta ne? Na wannan hali, na san waɗansu sun ji ni sun gane. Nisan da na kasance mai bin iyaye ban bijirewa ne. Canjin rayuwa ya sani yau gani na shige kangiya. Yau kadara ta kama ni, ban yi abu ne ba. Soyayya haɗin Allah ce, ba kamar ni ba. Da ita ɗaya kawai na amince, ta sana a kunci, silarta duka na lalace. Bana iya bacci, wai me na aikata nisan da mai yake faruwa? Idan na fito ko ina na je ina tsarguwa. Ana bibiya ta domin a cutar min rayuwa. Nisan da na kasance mai haƙuri ba ni damuwa. Amma sila ta soyayya ta sa ina ɗimuwa. Na miƙa lamari na gun Rabbu ba ɓoyewa. Kowane ɗan adam kwai kadarar rayuwa ta sa gurin Rabbana. Na miƙa lamura na wa kaina ƙasa, shi ke manna komai ya yaye dukkanin damuwar bayansa. Rabu cire ni dukkan damuwar da nake ciki. Ni dai sanda yau gani na rasa farin ciki. Da daɗi da ba daɗi yanzu ni sanda na amsa. Nufin Rabu ne yadda ya so ba za na goge ba. Na san sannani zai kawo, zan yi rayuwa mai kyau. Ni ne sanda yau bisa halin nan wanda ban tunani ba. Ni ne sanda yau bisa halin nan wanda ban tunani ba. Ya Rabbana cire ni a kangin damuwa. Ya Rabbana cire ni a kangin damuwa sanda